Ku aka yi ƙara ma don ku je ku ba da haƙuri ko janye kalaman ku, a shirye kuke?
Na farko, abin da ya kamata ka duba shi ne akwai faɗi da ake cewa "He who assert must prove." Ma'ana, duk mutumin da ya kawo da'awa, to haƙƙi ne a kan shi da ya kawo hujjoji da dalilai gamsassu a gaban shari'a wadda zai tabbatar da cewa wanda ake ƙara yi laifi. To mu abin da muke cewa, wannan ƙazafi ne, ƙage ne aka yi, kwata-kwata babu inda aka yi. Abin da zai baka mamaki shine da'awan da aka yi gaban kotu daban, sa'annan kuma abin da ake yaɗawa a gari daban. 'Yan jaridu mana ana haɗa abubuwa daban-daban, maganganu ne wanda mu abin da ke gaban kotu muna girmama shi.
Ku me kuke zaton?
Abin da muke, a'a, watan abin da zaka lura da shi shine lokacin da aka zo zama mun gabatar da dalilai guda uku, muna suka akan hurumin kotu. Na farko, shi karan kanshi wanda yake ƙara mun soki gane, saboda ai akwai lokutan da an sha fira da wannan, mu kuma ba a fira da mu ba.
Ku ne ba ku yi ai.
A'a, shi yasa muke so a wanke duk wancan maganganu da aka yi, ko ba haka ba? To maganan sulhu magana ce wacce take mai kyau, mun yi maraba da ita, mun yi na'am da ita, domin idan ka duba a ƙasar nan namu fa, idan aka ce misali Kirista ya ce alloli uku ne, yanzu mu musulmi mun taɓa yarda da shi? Har abada. Kuma muna so Allah ya kashe mu akan cewa Allah ɗaya ne, ba haka bane ba? To yanzu saboda shi ya zo ya ce Allah uku ne, sai ka ce ka ya ce Allah uku ne, bar ka kai shi kotu. Kaga ba zai yiwu ba. To mu abin da muke cewa shine abin da ake tuhuman ba a yi ba, amma sulhu wasulhu khair, sulhu alheri ne, abubuwa ne wanda za su gabatar da ko za su tabbatar da zaman lafiya da lumana. Dama mu akan tafarkin aka san malamai, musamman wanda ake ƙara, akan manhajin da aka san shi kenan, zaman lafiya da kare mutuncin al'umma da kare martabansu. To don haka za mu zauna da ɓangaren, kuma duk abin da I cannot preempt, ko ba haka ba, zan iya cewa ga outcome ɗin zaman da za a yi ba, amma dai mu ta ɓangaren mu sulhu abu ne wanda yake mai kyau.
Za a zauna kenan.
Ma'ana za ku zauna ku yi sulhun kenan.
A to, za a zauna a yi sulhu mana, amma maganin cewa da kuka yi tambaya cewa kila wanda ake ƙara ya bada haƙuri, to akan mutumin laifin da mutum bai ba zai bada haƙuri akan mene?
Ba haƙurin akan me za ku ba?
To shi sulhun akan me za ku yi sulhu kenan?
To sulhu akan abin da ke gaban kotu za a yi sulhu idan har za mu zauna ne. Ai ba zan iya cewa ga abubuwan da za mu tattauna ba, ga abin da zai zama outcome ba, amma kotu ta ba da umarni a zauna, kuma za mu bi umarnin kotu mu zauna. Yawa shine.
Kenan kawai.
Allah ƙara lafiya. Akramakallah.
Sannan Mujaddidi ice, to ka tafi gaba ne, haji ya isa. Sannan Mujaddidi ice ka karɓi kofin shari'an nan don gaba. Aka haɗo min su gaba ki ɗaya suna nan. Aka ce ni ban da izini, ba zan karatu ba. Wannan shari'a muka dinga bugawa da shaidu da komai. Shi kansa wannan dubti ɗin wannan dubtin wannan na sabon Wada Abubakar ya san magana gabaki ɗaya, ya san duk irin gwagwarmayar da muka yi, tana nan takardar a gurina. Aha. Ka ga Allah ku zaune kaje. Kai.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa, kamar yadda kuka gani a rubuce, a taken wannan zaman namu shine wa yayi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce ya san gaibu ko kuma wanda ice bai sani ba. Na yi mana mabuɗin kunne da wata murya ta Malam Lawan Ƙalarawi, Allah ya masa rahama, don mu gane makircin 'yan bid'a da malaman bid'a, wanda dama tun kafin wato ainihin a san Kano a duniya shekara aru-aru baya can, dama haka malaman bid'a suke. Lokacin da suka zo da ɓata a cikin addini, malaman sunna suka wato ainihin ƙure su ta fuskar dalili, abin da suke yi shine sai su yi amfani da gwamnati wajen yaƙar wato ainihin sunna Da Ahlus sunna, kamar yadda muke gani yana faruwa a yanzu. Da 'yan bida'a suka gaza ta fuskar hujja, sai suke ɗaukan wato ainihin abin da tattauna shi ake yi ta ilimi, mas'ala ce ilmiya, ana tattauna ta ne a fagen ilimi, sai kaga sun ɗauke ta sun kai ta kotu. Wannan dama sun daɗe suna yi. Bari mu ƙara jin wata muryar ta Malam Lawan.
Dan ƙarfin gwamnatinsa ya rarraba mu, haka suke son sabon ya mana. Duk wani wanda yake son
Yana ba da labari ne na yanda aka yi mar makirci, aka sa aka kulle shi a prison, prison ma ba ta arewacin Najeriya ba. Ya ce haka suke so Sabo ya musu tun lokacin Sabo Bakin Zuwo.
Son kan wani ya mana wani abu, Allah, kibiyar Allah sai ta zace a kansa. Kowaye a nan ƙasar, billahi la ilaha illa huwa. Saboda Allah ta'ala ya san inda muka fuskanta. Kar ka ji tsoron kowa. Wala ta shi gairu la wa ibadaku wa rahmatuhu zuhuran liman huwa rahim. Me ya ji tsoron ɗan adam mai kashi wanda zaka mutu kwanan nan? Ba za ka kai ba wallahi. Mutumin da ya kar 89, ba ka tsoron Allah, baka daina cin mata ba, baka daina cin maza ba, baka daina ƙarya ba, baka daina iya shege ba, baka daina gulma ba, ya za ka roƙi Allah ya ruwa?
Kaga yanda malamin yake zargin su da wasu laifuka waɗanda dama a cikin littattafansu ma suna nuna ma akwai lokacin da sai mutum ya kai ya kawo ma ya tumbatsa, za ka ga yana aikata wannan laifuka. To mu matsa gaba, ababen da muka ce tattaunawa ake yi ta addini, mas'ala ce ta addini, Allah ya faɗi yanda za a yi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a, sai ce wa ulil amri minkum, kuma ku yi wa shugabanninku da kuma malamai ɗa'a idan suka yi muku umarni a cikin yi wa Allah da manzon Allah ɗa'a. Sai Allah ya ce, fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi saɓani a cikin wani abu, wane ya ce halak, wane ya ce haram, wane ya ce kaza daidai ne a addini, wane ya ce ba daidai ba ne, sai Allah ya ce farudduhu ilallahi war rasul. To ku mayar da wannan tattaunawa ɗin, wanda zai muku hukunci a cikin halak da haram shine Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce in kuntum mu'minin, idan in kuntum mu'minun, idan fa ku da gaske ne ku mu'min, in kuntum tu'minuna billahi kai wal yawmil akhir, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Wannan yake nuna ma siffar waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe shine lokacin da aka yi saɓani ana komawa cikin Ƙur'ani ne, ana komawa cikin wato ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi hukunci. Waɗanda kuwa ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba, da ahlul bida'i wal hawa, su ne a cikin tattauna halak da haram suke ɗauka su tafi su kai wa wani Allah, wani manzon Allah ya yi hukunci, saboda sun san za su iya amfani da wani Allah da wani manzon Allah don kare son zuciyarsu, amma ba zai yiwu su yi amfani da Allah da manzon Allah wajen kare son zuciyarsu ba. Shi yasa suke zaɓar su tafi wajen wani Allah cikin tattauna halak da haram, su je su kai ƙara kotu, a yi musu hukunci akan kaza halak ne ko kaza haram ne, ba Allah da manzansa ba a tunaninsu. Allah ko yana cewa inil hukmu illa lillah. Akwai wani da yake faɗar meye halak meye haram idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala? Allah ya ce idan kuka yi saɓani kuka mai da abun wajen Allah da manzon Allah, sai ce zalika khairu wa ahsanu ta'wila. Wannan shine yafi muku alkhairi, wannan shine kuma tawili mai kyau, ba komawa zuwa ga wani Allah ba. Wannan ayar tana nuna ma wani nau'i ne na shirka, ƙoƙarin Neman wani ya yi hukunci a cikin kaza halak ne ko kaza haram ne. Shi yasa zaka ga babu yanda za a yi Ahlus Sunna ya ɗauki wani ya kai shi kotu wai saboda tattaunawa cikin halak da haram. A'a, ba a haka. Wani zai iya cewa ya kai ko ka kai Abdul Jabbar? Babu Ahlus Sunna da ya kai Abdul Jabbar kotu saboda maganar halak da haram. A karon farko sai da aka yi man raddi, aka yi man tilis, duk shubuhohinsa aka yi bayani na ilimi, bai daina ba. Aka nemi a zauna da shi, ya ƙi ya yadda a zauna da shi. To lokacin ne Ahlus Sunna suka nemi gwamnati ta tirsasa shi a zauna da shi saboda kada abin da yake na hauragiya ya haifar da tashin hankali a cikin al'umma. Kaga kenan ba wai an kai shi ƙara ba ne saboda ya ce kaza haram ne ko kaza halak ne, kawai sai aka tafi kotu aka kai shi ƙara. Ba haka aka yi ba. Ahlus Sunna baya yin haka. Duk sanda Ahlus Sunna ya kai ka ƙara, ba maganar halak da haram ba ne, wani abu ne daban. Kamar yadda muke kai, za mu kai wasu ƙara akan afkawa mutuncinmu da ƙoƙarin tunzura mutane su farwa malamanmu da irin wa'annan abubuwan, amma ba a cikin wato ainihin halak da haram ba. Kenan nau'i ne na shirka yayin tattauna kaza halak ne ko kaza haram ne, ka ɗauka ka tafi wajen wani Allah wai shi ne zai yi hukunci. Kamar yadda muke gani, ‘yan uwa za su ga wannan takardar tana yawo a social media, an kai ɗan uwa Malam Najashi kotu, wai an yi ƙararsa, wai ya yi ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ɓatancin? Wai ya ce Annabi bai san gaibu ba. Wannan shine ɓatancin da ya yi. Sannan kuma ya ci mutuncin wato ainihin wani daga cikin malamai saboda ya ce wai bandiri haramun ne. Wai daga cikin abin da ya sa aka kai ƙararsa, wai ya ce bandiri wai ba wato ainihin addini ba ne, saboda haka ya ci mutuncin shehunansu, ya yi kaza, sun tafi sun kai shi ƙara. Ya ce Annabi bai san gaibu ba, sai ku tabbatar da ya san gaibu a ilmance. Ya ce bandiri bid'a ne, haramun ne, ni ma na faɗa, sai ku tabbatar da shi a wato ainihin ilimi a addinance cewa addini ne. Amma sai suka garzaya suka tafi kotu saboda a nan ne suke tunanin za su iya amfani da wata dama a yi wato ainihin son zuciya ko son rai. To a wajen Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai Allah ya a Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu? Ayoyi da suke nuna da hadisai da suke tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba suna da yawa, amma kasantuwar ba mu da lokaci, za mu taƙaita ne a wato ainihin dangane da wasu daga cikin ayoyi da suke tabbatar da Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. In ka koma can Suratul A'rafi, aya ta wato ainihin 100 da wato ainihin 18, za ka tarar da Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, a ƙul, ka gaya musu ya Muhammadu, la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ka gaya musu ya Muhammadu, la amliku, ni fa bana mallaka wa li nafsi, wa kaina, naf'an, wani abu na amfani, wala darran, ko kuma wato ainihin cutarwa. Bana iya amfanar da kaina amfani, bana iya wato ainihin amfanar da kaina cutarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Allah ne ke wato ainihin sarrafa rayuwata. Sai wuce walau kuntu a'lamu ghaiba. Ya Muhammadu, ka gaya wa mutane, da a ce na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma massaniya su, da cutarwa bata shafe ni ba. In ana illa nadhiru wa bashir, ni ba komai ba ne face mai gargaɗi da kuma ga wanda suka bijirewa Allah, wa bashirun, Da kuma bushara ga wanda suka yi da'a ga Allah, liqaumi yu'minuna, ga mutanen da suka yi imani. In ka koma cikin tafsirin Imam Ibn Kathir, sai ka tarar yana cewa amarahu Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ne ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyufawwida al-umura ilaihi, ya maida lamari zuwa ga Allah baki ɗayansa, ya zama shi baya iya komai, ya yi imani cikin cewa baya iya amfanar da kansa kamar yadda baya iya cutar da kansa, ballantana ya iya amfanar da wani ko kuma ya cutar da wani. Ya maida komai nasa, lamari baki ɗaya zuwa ga Allah. Wa ayyukhbira, kuma ya ba da labari, an nafsihi, dangane da kansa, annahu la ya'lamu al-ghaiba, shi ɗin bai san gaibu ba, wala tila'a lahu ala shay'in min dhalik, kuma baya iya tsinkayar wani abu koya yake a cikin gaibun Allah, illa bima atla'ahu Allahu, sai fa abin da Allah ya sanar da shi. Lokacin da kuma Allah ya sanar da shi wani gaibu, to abin ya tashi daga gaibu, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ke cewa alimul ghaibi wa fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Alimul ghaib, Allah shine masanin gaibu, fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, kuma baya wato ainihin a barin waninsa ya iya wato ainihin tsinkayar gaibunsa. A wani waje Allah ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba, ko kuma a nan ɗin dai Abdullahi ɗan Abbas ya ce abin da ake nufi da walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, ay min almali, da ban yi wani kasuwanci da zan yi asara a ciki. Wannan aya da take cikin Suratul A'raf, Allah da kansa yake gaya wa manzon Allah, ka gaya wa duniya baka san gaibu ba. Ya faɗa kuma bai san gaibu ba. Kenan Allah ya tabbatar da manzon Allah bai san gaibu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa da duniya bai san wato ainihin gaibu ba. Wannan shine abin da yake cikin Qur'ani, ciki ayoyi daban-daban, kamar yadda Imam Ibn Kathir ya yi ishara ga wasu ayoyin a ƙarƙashin tafsirin wannan aya. Kamar yadda kuma na faɗa, haka hadisai ma suna nan birjik da suke tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Kwata-kwata Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi bai san gaibu ba. Idan ka koma cikin Sahihul Bukhari, Kitabut Tafsir, zaka tarar a babu ƙaulihi, babu da yake magana a kan faɗin Allah, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidul arham. A wannan babi ɗin sai Imamu wato ainihin sai Imamu Al-Bukhari ya ka hadisi, ya ce haddathani Ibrahim bin al-Munzir قال حدثنا معن قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. عبد الله دان عمر ya ce manzon Allah ya faɗa, Annabi ya ce mafatihul ghaibi khamsun, mabuɗan gaibu guda biyar ne, la ya'lamuha illa Allah, babu wanda ya san mabuɗan gaibun nan in ba Allah ba. La ya'lamuha illa Allah. Ga mabuɗan gaibun, la ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, babu wanda ya san me zai faru gobe in ba Allah ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan cin mutuncin Annabi ne, ɓatanci ne ga manzon Allah cewa bai san gaibu ba, to gashi Annabi ne kenan ya fara yau kansa ɓatanci. Haka kake so ka ce la ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, wa la ya'lamu ma taghidul arhamu illa Allah. Babu wanda ya san abin da wato ainihin mahaifa za ta rage ko ta daɗa na kwanakin rainon ciki sai Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana, in mace ta ɗauki ciki, babu wanda ya san yaushe ne za ta haifi wannan cikin in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Cikin da yake sai ya shekara, da wanda ba zai shekara ba, da bakwaini, kwana nawa, wata nawa zai, Da kwana nawa, da awa nawa, da minti nawa, Allah kaɗai ya san wannan. Ba wanda ya san kwana nawa za ta rage ko ta ƙara. Allah, wannan gaibu ne na Allah ne, Annabi ya ce ba wanda ya sani. Wala ya'lamu mata ya'til mataru ahadun illa Allah. Kuma ba wanda ya san yaushe ruwan sama zai sauka in ba Allah ba. Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wani rai da ya san yaushe, a ina ne zai mutu. Wala ya'lamu mata taqumu sa'atu illa Allah. Ba wanda ya san yaushe ne za a tashi alkiyama in ba Allah ba. Waɗannan su ne mabuɗan gaibu, babu wanda ya sani, in ji manzon Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna kenan Annabi ne ya fara cewa babu wanda ya san gaibu sai Allah subhanahu wa ta'ala. Tsabar jahilci ne da baƙin duhun kai da tsabar ruɗewa ta waɗannan wato ainihin lalatattun tsofaffi da za su iya ɗaukan wani wai su kai shi ƙara, wai wato ainihin wai ya ce wai ya yi ɓatanci ga manzon Allah. Me dalilin ya yi ɓatanci ga manzon Allah? Shine wai ya ce Annabi bai san gaibu ba. Wai wannan shine ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin nan akwai wasa da manzon Allah ma, kamar kalmar ɓatancin ma a jingina ta da manzon Allah, kamar ma jin daɗin ta suke yi. Wannan kuma yake ƙara nuna ma mutum ya ce fa Annabi ya san gaibu fa, wannan kafirci ne. Mutum ya zo ya ce ma Annabi ya san gaibu, wannan kafirci ne. Saboda me? Saboda Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka gaya musu ya Muhammadu, duk wanda yake cikin sama da duk wanda yake cikin ƙasa, babu wani kowaye da ya san gaibu illa Allah, in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Sai wani ya zo ya ce Annabi ya san gaibu, yana nufin wannan aya ƙarya ne kenan, ya ƙaryata Allah. Wanda ya ƙaryata Allah kuma wato ainihin kafirci, kafiri ne. Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Mabuɗan gaibu fa a wajen Allah suke, babu wanda ya san su sai shi, kamar yadda yanzu muka karanta a hadisi. Sai wani ya zo ya ce a'a, Annabi ma ya sani, to ya ƙaryata Allah kenan. Duk wanda ya ƙaryata Allah kuma kafiri ne. Haka kuma wato ainihin duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, to ya ƙaryata wannan ayoyi ɗin. Mu koma cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai namba 4855, za mu tarar da ruwaya ta hanyar Aisha. Imam Bukhari yake cewa haddasana Yahya qala haddasana Waki'un an Isma'il bin Abi Khalid an Amir an Masruqin, daga Masruq ibn al-Ajda, ɗalibin Aisha. Ƙala ya ce qultu li Aisha, ya ce na gaya wa Aisha radiyallahu anha, uwar muminai, ya ummata, ya uwata, hal ra'a Muhammadun sallallahu alaihi wasallama rabba? Shin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa kamar yadda ‘yan bid'a suke rayawa? Faƙalat, Aisha ta ce laƙad ƙaffa sha'ari mimma ƙulta, ta ce gashin jikina ya mimmiƙe, tsigar jikina sai da ta tashi na jiyar dangane da abin da ka faɗa. Tambayar kawai da kai cewa shin Annabi ya ga Allah, wannan sai da ta tashi tsigar jikina, saboda magana ce mai girma. Aisha radiyallahu anha ta ce aina anta min thalasin, ina kake dangane da abu guda uku? Bari in baka labarin abubuwa guda uku. Man haddathaka hunna faqad kadhaba. Duk wanda ya gaya ma wa'annan abubuwa to ƙarya yake, maƙaryaci ne tatacce. Man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ra'a rabba, duk wanda ya baka labarin cewa Annabi Muhammad ya ga ubangijinsa, faqad kadhaba, to wannan yayi ƙarya. Thumma qara'at, sannan sai ta karanta faɗin Allah maɗaukakin sarki, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Allah ya ce la tudrikuhul absar, Gannai ba sa iya riskar Allah su gan shi a wannan sarari na duniya. Wa huwa yudrikul absara, shine yake riska yake ganin waɗan ma'abota gannai. Wa huwa latiful khabir. Allah ne maɗaukakin sarki ice babu wani ido da yake ganinsa. To yanzu kaga a nan ma ‘yan bid'a suna ƙaryata Allah, suna ƙaryata manzon Allah, suna cewa ya annabi ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kuma yana cewa bai gan shi ba. Annabin ma sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai gan shi ba. An tambaye shi kaga Allah, ya ce bai gan shi ba. Aisha ta ce ni na fara tambayarsa, ice Jibrilu ya gani. Amma za ka tarar saboda wato ainihin ɓata, sai ka tarar mutum ya dage wai annabi ya ga Allah. Abin mamaki kuma wai shi yake ganin ma wani ɓatacce, wai shi ne ma za ka ce annabin bai ga Allah ba, sai ya iya tafiya kotu ya kai ƙarar ka wai ka yi ɓatanci ga annabi, ya kace wai bai ga Allah ba, bayan ya kasa tabbatar da ya ga Allah ɗin da wato ainihin ilimi. Aisha ta ce wa ma Allah yana cewa wa ma kana li basharin ay yukallimahu Allahu, babu wani mutum da Allah zai yi wa magana, yake da dama Allah ya magana da shi, illa wahyin, sai dai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijabin, ko kuma tsakaninsa da Allah akwai hijabi, kamar yadda ya faru da Annabi Musa, kamar yadda ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi mi'raji da shi. Dan an tambaye shi hal ra'aita rabbak, ya ce nurun anna arahu, ai hijabuhu nur, a wata ruwaya hijabuhu nar, hijabin sani haske tsakanina da shi shine ya hana ban gan shi ba. Kaga kamar yadda Allah yake faɗa kenan a wannan waje. Abu na ɗaya kenan. Aisha ta ce wa man haddathaka ya Masruq, duk wanda ya baka labari cewa annahu ya'lamu ma fi ghadin, annabi ya san gaibu, ya san abin da zai faru gobe, faqad kadhaba, wannan ƙarya yake, yayi ƙarya. Tsoho kayi ƙarya da kace annabi ya san gaibu, har ma kace wanda ya ce bai san gaibu ba yayi ɓatanci ga manzon Allah, to kayi ƙarya, kuma za mu ga wane ne ya ɓatanci. An Aisha radiyallahu anha sai ta karanta wa Masruq wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wala tadri nafsun, rai fa bata sani ba ma za taksibu gadan, me zai faru da ita gobe, ko dai gobe wato ainihin Talata ko kuma gobe alkiyama, babu abin rai bata san gaibu, bata san me zai faru da ita ba. Abu na biyu kenan, duk wanda in ji Aisha ya ce ma annabi ya ga Allah ko kuma ya ce ma annabi ya san gaibu, wannan tataccen maƙaryaci ne. Aisha ta ce wa man haddathaka annahu katama faqad kadhaba, duk wanda ya ce ma annabi ya ɓoye saƙon da aka aiko shi da shi, to ƙarya yake. Ka dubi wani abu, wanda ya ce kai annabi ya ɓoye wani abu a cikin saƙon da aka aiko shi da shi, wannan kafiri ne, ya kafirta. Kuma aka zuba su a jaka ɗaya tare da wanda ya ce annabi ya ga Allah, tare da wanda ya ce annabi ya san gaibu, saboda duk kafirai ne, duk kafirci ne ka ce annabi ya san gaibu, saboda ƙaryata Allah ne. Ka ce annabi ya ga Allah, wannan ma ƙaryata Allah ne da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma nan muna maganar gani ne da idanunsa, ba gani da zuciyarsa ba. Dan akwai ruwaya da tabbatar da ya gani da idansa. Su kuma ‘yan bida'a mahaukata ne, yanzu sai wani ya je ya ɗauko ma wannan maganar ruwayoyi da suke nuna ya gani da wato ainihin zuciyarsa, ra'ahu bi fu'adihi, da zuciyarsa, ya ce zai ma hujja akan ya gani da idanunsa. Kaga wannan kuma jahilci ne da cin amana a ilimi. To Aisha radiyallahu anha ta karanta mar aya hujja akan cewa Annabi fa sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙo. Ya ta ce Allah yana faɗa, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan annabi, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da saƙon da aka saukar ma daga Ubangijinka. Tunda kuwa Allah ya wa annabi umarni, to ya wato ainihin isar. Aisha ta ce walakinnahu ra'a Jibrila alaihi salam, wanda annabi ya gani da ake magana a cikin wato ainihin Suratun Najmi, a Jibrilu ne ya gani, Jibrilu ne wato ainihin ya gani, ba Allah subhanahu wa ta'ala Ya gani ba, in ji Aisha. Kuma hadisin Aisha ta tabbatar da Annabi bai san gaibu ba. Duk wanda ya ce kuma Annabi ya san gaibu, to wannan kam ya yi ƙarya. To wannan yake nuna ma kuma cewa Annabi ya san gaibu kafirci ne, saboda cewa Annabi ya san gaibu wannan yi wa Allah ƙarya ne, yi wa manzon Allah ƙarya ne, kuma ƙaryata Allah ne, kuma ƙaryata manzon Allah ne. Imam Ibn Hazmin a cikin littafinsa Al-Muhalla a Kitabu Tahara, inda ya tattauna akan ma'ul musta'mal, yake cewa yi wa manzon Allah ƙarya yi wa Allah ƙarya ne, yi wa Allah ƙarya kuma kafirci ne. Allah ya wa Imam Ibn Hazmin rahama. Saboda haka daga nan za mu gane wai kam tsakanin wanda ko kuma kafin nan, duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, to fa ya yi ɓatanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa Annabi ya san gaibu, wannan kaɗai zagin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda dalili na ɗaya, ƙaryata shi kake yi, kana ƙaryata shi. Yana cewa bai san gaibu ba, kana cewa ƙarya ne, ya san gaibu. Ƙur'ani yana cewa bai san gaibu ba, kana cewa ƙarya ne, ya san gaibu. To kuma babu wani ɓatanci ga manzon Allah kamar ƙaryata shi da kuma ƙaryata saƙon da ya zo da shi. Wannan kenan. Abu na biyu, idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gazwatu Hunain, zaka tarar ya ɗebo sahabbai ya shigo su, aka karkashe su. Mustalaq a hanya guda sahabta ta fa bata yi ba ko kuma ta yi, ya san gaibu ya ƙi yin haka. Kaga kenan a nan gun ka.